الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصيرهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
كذلك يحيي الله.
كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ba izo 60 ba ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Nan sun ma gyara to jiya.
الرحمن الرحيم.
Wa qul nadribuhu bi ba'dha can ne.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ciki iko ne da hikima ta yi da ya sake dawo da mu a wannan masallacin jami'i wurin da muke taruwa yau da kullum muna ba da wurin da Allah ya nuna mana. Kuma babban zawiya ta mu zawiya ta Shehu dan masu kenan wurin da muke zaunawa cikin wannan wata mai yawan albarka muna gudanar tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake na roƙo Allah ba mu iko biya, abin da yake na hali Allah ya ba mu iko nisanta a wata sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Wa qul nadribuhu, sai muka ce ku buge shi. Ayul qatil shine abin kashe wannan wanda an kashe ba san kowa ne ya kashe shi ba. Ku buge shi bi ba'dha da ba'alinta ita wannan saniya. To fa ba, sai aka bugi mamacin bi lisaniha da harshen wannan saniya, harshen saniyar, ko a'a au ajabu zanabiha, ko kashi na mahaɗin ƙashin bayanta wanda nan ne ake shiryawar halittar ɗan adam. Fahayya sai ya rayu wa ƙala ya ce ƙatala bi fulanu wa fulanu ibinai ammihi, wato wane da wane iya biyu na amminsa su suka kashe shi. Shi kenan kuma ya faɗi wa mata sai mutu. Wa hurimal mirasa, sai aka hana su gado, saboda wanda ya kashe abin gadonsa to ba zai gane shi ba. A li'annal qatila, domin wanda ya kishi, ai la yarisu min tarkatil maqtul shay'a, baya gada wani abu daga abin da mamacin da ya mutu ya bari. Wanda ya kashe abin gadon shi sai mutum ya mutu, to ba zai yi gadon wani abu da mamaci ya mutu ya bari ba. Wannan magana haka yake a shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hatta fi shari'i Musa, har da cikin shari'a ta Annabi Musa haka ne. Duk wanda ya kashe abin gadon shi ba zai gane shi ba. Wasu babu qatlihi yahu, dalilin da ya kashe sa suka taru suka kashe shi. Annal maqtula, sani abin kashe wannan kana ganiyan, ya zama wadaci ne da dukiya da arziki, saboda suna ganin sun kashe sai su gane dukiya. Wal qatilu, shi ko wanda ya kishi, kana fakiran, ya zama talaka ne, yana sai ya zama mai arziki kenan. To falan ba qala umrul maqtul, lokacin da rayuwar abin kashewa ta yi tsawo mai dukiya, rayuwa ta yi tsawo bai mutu ba ga arziki, to sai shi wannan talaka a talahu biyar sa sai ya kashe shi don ya gade shi. To sai Da aka buge shi da wannan nama da saniyar halshenta ko ƙoƙashi na mahaɗin wuciyarta, sai ya tashi ya ce wane da wane suka kashe ni, sai aka hana su gado. Wakila gairu zalik. Shi ne Allah subhanahu wataala ce kazalika al-ihya'u, kazalika al-ihya'u, ba ahya'u, kazalika al-ihya'u, kamar yadda kaga wannan rayarwa, haka nan ne yuhyillahu al-mauta, Allah yake raya matattu, wa yuriikum ayatihi, Allah yana nuna muku ayoyi nashi, da la'ila qudratihi, yana nuna muku hujjoji da ikon shi, la'allakum, saboda cewa ku ta'qiluna, ku hankalta, ta tadabbaruna, ku yi dibi dibi da lura, fa ta'lamu, da sai ku san annal qadira ala ihya'i nafsin wahidatin qadirun ala ihya'i nufusin kasira wa tu'minuna, sai ku san cewa mai iko akan ya raya rai ɗaya kamar wannan rayuwa da Allah ya raya kuma ya tashi ya ce wani da wani sun kashe, to shi Allah qadirun bai iko ne ala ihya'i nufusin kasiratin, akan rayawar rayuka da yawa. Da haka mutum nuna ku ba da gaskiya. Sun makasar qulubukum.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك وهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. ثم قست قلوبكم, sannan zukutanku ta bushe, ayyuhal yahudu, ya ku Yahudawa, salabat, zukutanku ta yi tsauri, an ƙabulin haƙƙi, gaba da karɓar gaskiya, min ba da zalika da mazkuri, bayan wancan abin ambato, min ihya'il qatili, na rayawar abin kashewa, qatili ayyul maqtul, na rayawa abin kashewa, kuma qabluhu, da abin da ke gabanin sa, min ayati, na ayoyi masu nuna ikon Allah. Amma duk da haka zukutan yahudu ta bushe, ta ƙi karɓar gaskiya. Wajen bushewa da tsauri, fahiya kan hijarati, ita ne kamar duwar wasu ne, fil qaswati, a cikin bushewa da tsauri, kai aw ashaddu qaswa, ko ta yi duwatsu tsauri, aw ashaddu qaswatu minha, ko zukutan ku ta fi duwar wasu tsauri da gare ta. Saboda wa inna min al-hijarati, sani dai akwai daga duwatsu ai, amma akwai ai da ma ya tafajjaru minhu al-anhar, akwai wanda ƙwaramu suke gudana, suke kyakyagewa su gudana, minhu, daga duwatsu, sai dutse ya fashe, sai a ga ruwa na gulgula. Wa inna minha, sani dai daga duwar wasu, la ma yashaqqaqu, akwai masu kyakyagewa, fa ya kamar minhu ma'u, sai ruwa su fito wato da gare su. Ai karatu fihi, cikin karatu da yake shaqqaqu, idgamu tayi, akwai idgamin tayi fil asli fi shini, a cikin asali a cikin shini, lamayata shaqqaqu, lamayata shaqqaqu. To sai aka mai da ta shadda, aka ce lama shaqqaqu, cikin duwar wasu akwai masu kyagewa, sai ruwa su fito da gare su. Wa inna minha, sanai daga duwar wasu, lama ya habibu, akwai dutse mai saukowa ya faɗo, min ay yanzu ya sauko, Min al-ulwi, daga sama, ila al-asfal, ya faɗo ƙasa, min khashyatin lahi, saboda tsoron Allah. Ai yanzu min al-ulwi ila sufli, wato ya sauko daga sama duce ya faɗo ƙasa, ka jabal nuri, kamar duce da nuri. Wa warada, hadisi ya gangaro, ma min hajarin, babu wani duce, yasqutu min al-ulwi ila al-asfal, da yake fadowa daga sama ya fado ƙasa, illa bi khashyatillah, sai saboda tsoron Allah. Babu duce wanda zai gangarowa daga sama ya faɗo ƙasa sai dai saboda tsoron Allah ne, sai dai saboda tsoron Allah. Ai ashe a nan tun da aka ce bi khashyatin lahi, a haza Ahlus sunnati min zalik, mutanen sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama wanda suke biye da sunnar annabi riko na haƙiƙani, to sun riko ashe wa min qaulihi ta'ala, daga faɗar Allah da ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ai babu wani abu ko ne sai dai yana tasbihi da gode wa Allah, yana tasbihi da gode wa Allah ko menene. Sannan wa min qaulihi ta'ala, faɗar Allah wani wuri ya ce alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ard, shin baka gani ba ko baka sani ba? Ai ka sani, anna Allah, sani Allah, man fis samawati wal ard, duk abin da ke cikin samai da ƙasai ko menene, yusabbihu lahu, yana tasbihi ga Allah har da duwatsu. Ashe anna kulla shay'in, sani ko menene, ashe ya arifu Allah wa yusabbihu wa yakhshahu illa al-kafiru min al-insi wal jinn. Ashe a nan sai aka gano ko menene ya sa Allah, yana tasbihi ga Allah, yana jin tsoron Allah, sai dai kafiri na mutane da aljinu, sai dai kafiri na mutane da aljinu. Shi yasa ce amma wa qulubukum, zukutanku, la ta ta'assaru, ta ki ta yi tasiri, wato wala ta milu, ta ki ta yi tsauri, wala takshaw, ta ki ta ji tsoron Allah. Duk wannan abu da ake yi, zukutanku sun ki taushi su ji tsoron Allah. Wa mallahu bi gafilin, Allah baya bari. Wa mallahu bi gafilin, Allahu Allah, wa ma bi gafilin, Allah baya bari. Amma ta amaluna, ga barin abin da kuke aikatawa, ta amaluna mukhadaba. Wa inna ma sanida yuwakhirukum, Allah yana jinkirta muku ne li waqatikum, sai lokacin ku yayi, amma Allah bai bari ba. To fi qira'atu, wata qira'a bit tahataniya, nan ya zo da qira'a wato fawqaniya, wa wallahu bi ghafili amma ta ta'amaluna fawqaniya. To ya ka zo da tahataniya ya amaluna, to fi cikin karatu a shi tufatu ya kau da kai, yayi waiwayi adal hidabi, gabare hidaba, ya koma gaibiya kenan. Amma ta amaluna muhaɗaba ne, amma ya amaluna ga ibai ne. A fata ɗaba.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Afatadma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamuna. A fatadma'una ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'mine masu imani, kuna tsammani an yu'minu lakum, ay yahud, Su yahudu kuna tsammanin su yi imani da ku? Ya mu'minai, masoya Allah, masoya annabi, kuna tsammanin yahudu su yi imani da ku, su yarda da ku? Ai ba za su yarda da ku ji Allah, ba ku san su ba ne. Ai wa qad kana fariqun minhum, haqiqa fariqun minhum, wasu yankin jama'a da gare su, ai da'ifatun minhum, wasu jama'a da gare su, kada kana haqiqa sun zama ahbarahu, su ne malaman su, ahbarahu malaman su, yasma'una kalaman lahi, suna sauraron maganar Allah fi taurata, a cikin at-taura, suna sauraron maganar Allah a cikin at-taura, su mu yuharrifuna, sai su jirkitar da magana, yuharrifuna ay yugayyiruna, sai su jirkitar da magana min ba da ma aqalu, bayan sun fahimci magana, aqalu ay fahamu, bayan sun fahimci magana. Ka ausabin nabi sallallahu alaihi wasallam, ka wasu sifofin annabi da suka gani ciki a taura, min kaunihi, na zamowar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, afhalal ainaini ja'alu sha'ari, cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam ma'abucin kwallin idanuwa ne, sannan mai kaurin gashi gazar-gazar. Sai su canza magana, sai su ce ila ausul ainaini, wai sai su ce annabi Muhammad yana da shi, kaga sun canza magana. Sannan sirru sha'ar, sun ce mai sirri na gashi, kaga sun canza magana. Kai wa ayatul rajmi, aya ta jefewa, cewa duk wanda ya zara in dai musuni ne da musana ruhi ma a jefe, haka yake ciki a taura. Su ke su ce a'a, wanda ya zina sai su koma su ilar ja'adi, a yi mai bulala, ilar jaldi, ilar jaldi, a yi mai bulalai. Wani lokaci ba wa gairi zalika, sai su yi magana ba bulalai ba, an na manzana bi ma'ati ruhi ma, wai a yi tausayin su, shi ne wa gairi zalika. Kaga sun canza magana, alhali ba haka take cikin littafin Allah a taurawa, sun karkatar da magana. To wanda ana magana da malamai na yahudu, ga abin da yake rubuce a cikin littafin Allah wanda ya saukar ga Annabi Musa a taura, to su wani magana yadda take. To wannan ma aya tana magana akan malaman al'ummar Annabi Muhammad, su ne alƙur'ani, su ma yadda magana take a faɗe ta haka, kar a canza magana. Wahum ya'lamuna, alhali sun san annahu, cewa su muftaruna, masu kirkirar ƙarya ne. Wal hamzatu, alhamza lil inkari, ta musulci, a fata dama una, a fata dama una, shin kuna tsammani? Kaga wanda alhamza ta inkari ce, ai la ta taba kar ku yi kwaɗai na imaninsu, saboda sabiqatu fil kufri, gabatuwa riga cikin kafirci ya tabbata kan waɗannan yahudu. Wa iza laqul ladina
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا كلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. Hizb kenan. Anan shuru'un shiga ne fi zikirin firqatis saniya, cikin ambatan yankin jama'a na biyu, an wani na farko, to za a shiga cikin ambatan yankin jama'a na biyu. Su wane ne yankin jama'a na biyu?
Wa humul munafiquna, su ne munafikai. Za a shiga yanzu kuma cikin maganar munafikai. Amma wa ra'isuhum, jagoransu, shugabansu cikin munafurci, Abdullahi bin Salul, shi ne Abdullahi ɗan Salula, shi ne shugaban dukkan munafikai da ka sani. Duk inda munafiki yake, to jagoran shi cikin munafurci Abdullahi ɗan Salul. Allah ya kiyaye. A shi ne za a shiga cikin maganar munafurci. Wa iza laqul ladzina amanu, yayin da su munafikai suka haɗu da masu imani, ai wa iza laqu, ai munafiqul Yahudi, su munafikai na Yahudawa in sun haɗu da masu imani, qalu, sai su ce amanna, amanna, amanna bi anna Muhammadan nabiyyun wa huwa al-mubashshir bihi fi kitabina. In sun haɗu da mu'minai fa, sun haɗu da sahabbai, sai su ce musu mun yi imani da Allah, mun yi imani da Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu annabiyu, annabi ne na Allah. Wa huwa al-mubashshir bihi, shine annabi abin bushara da shi, fi kitabina, cikin littattafanmu. An yi muna bushara da shiya, ga sifofi ne, ga sifofi ne, lalle tabbas shi ne, saboda suna tare da mu'minai masu imani. Amma wa idza khala ba'dhum ila ba'd, yayin da wato ba'alinsu suka kadaitu da ba'ali, wa idza khala ay raja'a ba'dhum ila ba'd, lokacin da ba'alinsu suka dawo zuwa ga ba'ali, sun kadaitu, babu mu'minai yanzu tare da su, babu sahabbai tare da su, dukkan su su ne zalla cikin munafurci. To sai su ce musu qalu, sai su ce da su ai ru'usa'uhum, shugabannin nan su, allazina lam yunafiqu, wanda ba su yi munafurcin tare da mu'minan ba, sai su ce ma wanda suka yi mu'mine munafurci, liman nafaka, sai su gaya ma wanda suka yi munafurci, a to haddi sunahum, yanzu ku ne kuke zartar da suwa, ayyul mu'minina, kuna zartar da mu'minai, kuna ce musu amanna, amanna bi anna Muhammadan nabiyyu wa huwa al-mubashshir bihi fi kitabina, kuna gaya musu haka bima fataha Allahu alaikum, abin da Allah ya sanar da ku. Dama Allah ya sanar da ku wannan abu, to me yasa kuke gaya ba mu'minai da tare da Muhammad haka? Bima fataha Allahu alaikum, abin da Allah ya sanar da ku shi, ai arafakum, abin da Allah ya sanar da ku fi taurati, a cikin at-taura, min na'ati Muhammadin, na sifar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun gani a cikin at-taura Allah ya sanar da kuwa, to dan me in ko haɗu da suwa sai kuna faɗa musu kun gani cikin littafin ku kaza, kun ga kaza, kun ga sifofin Annabi? Li yuhajjukum bihi inda rabbikum, li yuhajjukum, saboda su yi husuma da ku nan da gaba. Li yuhajjukum, don su yi husuma da ku nan da gaba. Nan ko a ce lamu aqiba, ko a ce lamu sayrura, wanda shi ne lamu sayrura ko lamu aqiba. Li yuhajikum, saboda su yi husuma da ku nan da gaba. Wallamu lami da ya ce li yuhajikum ay lisayrurati, da sannu nan da gaba za su yi gardama da ku, su yi husuma da ku da wanga magana da kuka gaya musu, inda rabbikum, goyi min gijinku, fil akhirati, a lahira. Wa yuqimul hujjata, za su tsaye da hujja a kan ku, fi tarkin tibaihi, a cikin barin biyar Annabi, ma ilmukum bisirki, tare da can duniya ku da kanku kun san gaskiya Annabi. Afala ta nuna, shin ba ku da hankali? Suna gaya musu Shin ba ku da hankali? Ina hankalin ku yake? Abinda kun ga gani cikin littafin Allah a Taura, sai kuna gaya wa sahabban Muhammadu, kuna ce musu kun ga kaza, kun ga kaza, kun ga kaza, kun ga sifofin annabi, kuma ku ko ba ku yarda kun bi ba. To ai gobe gaban Allah ran alkiyama za su yi muku hujja da wannan, kun gani ko ba ku bi annabi ba. Annahum, cewa su, yuhajunakum, za su yi husuma da ku, su yi hujja da ku, idza haddastumu, in kun zantar da su ga magana. Da haka fatanta ku tuke, ana ta intaha, ku tuke, ku tuke, kan ku sake haka. Qala ta'ala, Allah ci awala ya'lamu.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna ma yu'linun. Waɗannan mutane da suke wannan irin munafurci, awala ya'lamuna, shin ba su sani ba? Ai sun sani. Wannan al-istifham a wajen taqrir, awala ya'lamuna, wannan istifhami na tabbatar da magana ne, sun sani. Awala ya'lamu, shin ba su sani ba? Ai sun sani da kyau. Ashe wal wawu ad-dakhilu alaiha, wawi wanda ya shiga cikin karatu, a wa a wa a wa, shi alhamza na takariri, istibhami na takariri. To wawi da ya shiga cikin karatu, a wa lil'adaf, na dora magana ne. Ayi sun sani da kyau, sun sani annallaha, sani Allah ya alamu, Allah ya san ma yusirruna, duk abin da suka ɓoye. Nan kaga a kan tagarye karatun ya alamu fi'ili ne mudari, amma in mutum ya fassara fi'ili mudari to yayi banna, yayi banna. Ya ce Allah bai sani amma zai sani, Allah bai sani ba amma zai sani, kaga ya ɓaci. To nan ba a fassara fi'ili mudari, sai a fassara fi'ili madi. Anna Allah ya'lamu, ka a ce yana sani, Allah ya sani, ya sani fi'ili madi. Ma yusirruna, duk abin da suka ɓoye Allah masani ne akan su. Wa ma yu'linuna, abin da suka bayyana Allah ya sani, ya sani. Ai ma yukhfuna wa ma yuzhiruna, abin da suka ɓoye Allah ya sani. Wa ma yuzhiruna, abin da suka bayyana Allah ya sani. Bin zalika, na daga wancan abu na munafurci, wa gairihi, da waninsa. Da haka fayar awon su kiyayu, fayar awon, fayar awon su kiyayu an zalika gaban munafurci. Tunda in sun ɓoye Allah ya sani, in sun bayyana Allah ya sani, to fayar awon su kiyayu, su kiyayu, su kiyayu, su bar munafurci. Wa minhum.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa al-amani wa inhum illa yuzunnun. Wa minhum ay yahud, daga yahudu dai akwai ummiyuna, akwai jahilai ummiyuna, ana dangana zuwa ga ummu, ummu, ummu. Ka san in ummu ta haifi ɗan ɗa ko ɗiya, uwa ta haifi ɗan ɗa, to da aihuwa ta bai san a ba, bai san ba ba, bai san ƙa ba, bai san fa ba, abin da ya sani. Sai daga baya in an kai shi makaranta sannan ya san waɗannan abubuwa da muka faɗa. To su ana dangana su zuwa ga ummu, yadda uwaye suka haife su har suka girma haka suke, ba abin da suka sani, su ne ummiyuna. To daga yahudu akwai ummiyuna jahilai, awamun su ne jahilai, la ya'lamuna alkitaba, ba su san littafi ba a Taurata. To wato haka a yahudu, haka gare mu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya zauna har ya girma yana ummi, bai iya rubutawa ba, bai iya karantawa ba, To ya sauke daraja ta, ya rage daraja ta. Amma shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama nabiyyun ne ummiyun. A kire Annabi Muhammadu nabiyyun ummiyun, to ƙarin daraja ne, ƙarin ɗaukaka ne, ƙarin mu'jiza ne. Tun da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake, ba taɓa ganin inda wani ya zo yana karantar da shi ba, ba taɓa gani ba. Amma duk wani mai ilimi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi shi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama a kire shi da biyu ummiyun, annabi ne ummi, baya rubutawa baya karantawa, to ƙarin girma ne, ƙarin daraja ne, ƙarin karamci ne gare. Amma mu ko a ce mutum bai iya karantawa ba, ko a ko ba ko ka ko fa, bai iya rubutawa ba, wannan mutum shi ko faɗo daraja ne. To cikin Yahudu akwai ummiyai jahilai, ba su iya rubutawa ba, ba su iya karanta Taura ba, ba su san komi ba, illa amaniya, illa lakin sai dai amaniya, ‘yan ƙarece-ƙarece, amaniya, ƙarya ka su iya, ai a kazi ba sai ƙarece-ƙarece talakuha sun karɓo ta min ru'usa ihim, daga shugabanninsu cikin munafurci. Fa atamaduha, sai suka dogara akan waɗannan ƙaryace-ƙaryace. Wa irhum in innan aimahum, wa irhum in inna ma'anarta ba, wa irhum aimahum ba su zamo ba fi jahilin nubuwatin nabi, cikin musan annabtakar Annabi Muhammadu, wa gairihi, da wani annabtakar annabi, mimma yahtaliquna, daga abin da suke kirkirawa, illa yasunnuna, sai ne zato ne suke yi, zannan wala ilma lahu, zato ne suke yi amma ba su sani akan magana. Fa waylun
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
وويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا وويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. فويل أي شدة عذاب, tsananin azaba ya tabbata lillazi daga waɗanda ya katubuna kitaba bi aydihim, suke rubuta littafi da hannayensu. Wato wailun wadin fi jahannama la yusri law suyira fihi aljibalu dunya la zabat min harri. Shi wailun kinnan wani rahi ne, wani kware ne a cikin wutar jahannama, Allah ya kiyaye. Da za a tafiyar da duwar wasu duk duniya gaba ɗaya a sa cikin wannan kware, wallahi la zabat, da wannan duwatsu ta narke, ta narke min harrihi, saboda zafi wannan kware. To Allah ya kiyaye. To wannan kware na azaba ya tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi bi aidihim, da hannayensu, muhtalaqan, abin kirkirawa, min indillahi, su ce ya fito daga wurin Allah. Kaga sun mai kulu da sun ce haza, wannan min indillahi, daga wurin Allah. Wannan ana magana ne da wanda zai ɗaukar wata magana ya ƙirƙira ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce, alhali ba su ce ba. Amma ba wai maganar rubuta littafi ba. Su malamai da suke ijtihadi su rubuta mana qawaidi ko ahalari ko Ishmawi ko Qurtuba ko Izziya ko Ibn Rushd ko su dan Ashar ko su Risala ko su Musbahu, har dai to waɗannan littafai da suke rubuta ai suna ijtihadi ne cikin Qur'ani. Ai ayoyin ne suke ɗauka su yi musu bayani, su yi musu bayani da sunnan manzon Allah su dace.
Shi ne ai, ba wani kirkiri ba ne. To ana magana ne da mutumin da zai ɗaukar magana ba maganar Allah ba, ya ce Allah na ya ce, alhali Allah bai ce bai kirkira wa Allah, shi ake magana, ba maganar masu mutu ba. To liyashtaru samanan qalilan, saboda su musayyo ishtaru, ana ta ishtarawa da ya saya. To ai da abin da kace ka saya, ka ba da kuɗi ne an baka, musayyi ce ai. Duk wanda ya ce na ishtare to kaza, na saye abu kaza ga wani, to ka ba shi kuɗi ne ya baka wannan abu, musayyi ce kuka yi. To waɗannan mutane suna haka, su ƙirƙira wa Allah ƙarya, wai liyashtaru, don su musayyo samanan ƙalilan, ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan, bihi da wannan musayya, minar duniya, ta duniya. Su wane ne wani ne? Su ne Yahudawa. Gayyaru sifatan nabi sallallahu alaihi wasallam, sun jirkitar da sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun canza ta yadda take ciki a Taura, fi Taurati. Wa ayatu rajmi, aya ta jefewa wanda yayi zina, in musuli ne a jefe, sai su ce ruhima, ai tausayi ne, kaga sun jirkita magana. Wa gairihi, da wani wannan. Wa katabuha, sai su rubuta wannan magana ala khilafi ma unzila, saɓani yadda aka saukar. Kai waɗannan mutane, Allah ce kai ba wailu lahu, kalima ta azaba ta wajaba a kansu, ko shiddatu azabi, tsananin azaba ya wajaba a kansu, ko kware na azaba ya wajaba a kansu, mimma katabat aydihim, daga abin da hannu su ta rubuta musu, min al-mutalaqi, na abin kirkirawa. Wa wailun lahum, kai ne kware na azaba, ba ne na azaba ya wajaba a kansu, mimma yaksibuna, daga abin da suke kasabi, min risha, na rashawa da cin hanci, a ba su wani abu su riƙe don su ɓoye gaskiya abin da su gani cikin littafin Allah. Wa qalu.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهدا أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda wa latahassu inda Allah ahada wa lan yukhlifu Allahu ahada am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qalu, su yahudu sun ce, lamma wa'adahumun nabiyyun nara, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi musu alƙawari da wuta cewa in dai har ba ku tuba ba, ba ku dawo ba, to za ku shiga wuta, za ta kore ku. Sai suka ce lan tamassana naru, wuta ba za ta shafe mu ba, ai lan tamassana lan tusibana naru, wuta ba za ta musibantar da mu ba, za ta same mu ba, illa ayyaman ma'dudatan, sai dai kwanakai abin lisafawa, ‘yan kwanakai kaɗan sai azaba ta wuce. Ma'adudatan ƙalilatan, kwanakai ‘yan kaɗan ne, a yi 40 yauman muddatu ibadati aba'ihim al-ijla suka tasu. Suka ce kwanakai abin lisafawa ‘yan kaɗan ne, azaba ko za a yi wani, suka ce ba ta wuce iri 40 ba, kwana 40 ba, ƙididdiga bautar da uwayensu da kakanninsu suka bauta wa maraki sun bata su, sai azaba ta kushi. Qul lahum ya Muhammad, Allah ce ya annabi Muhammad, ka gaya musu wannan magana cewa ba za a yi muku azaba ba, ko da za a yi muku bata wuce ta kwana 40 ba, ka gaya musu hatta hastum ahadan inda Allah, kun riƙe alƙawari ne wurin Allah, bisa kan alƙawari minhu da gare bi zalika, da haka Allah ya muku alƙawari da haka cewa ba zai muku azaba ba, azabar za ba ta wuce kwana 40 ba. Allah ya muku alƙawari. Hatta hastum husifat minhu, Hamzatul wasli, an share alhamza ta wasu, an share alhamza ta wasu istighna'un saboda wadatuwa bi hamzatul istifhami, da alhamza ta istifhami, at-tahastum, alhamza ta istifhami. Ashe a at-tahastum ne kun riƙi alƙawari wurin Allah da haka? Ai Allah bai muku alƙawari da haka ba, cewa azabar da zai muku bata wuce kwana 40, bai muku alƙawari da haka ba. In ko Allah ya muku alƙawari, ai walan yukhlifu Allahu ahadahu, Allah bai saba alƙawarin shi. Tula Allah bai yi muku alƙawari da haka ba. Am ko an bi ma'ana bal ba haka ba. Taquluna ma la ta'lamuna, taquluna ma la ta'lamuna, kuna faɗar abin da ba ku sani ba, alallahi, ku dangana wurin Allah. Allah bai ce haka ba. In kun mutu babu musulunci da kowa, to za ku shiga wuta ne, za ku dawam har abada. To ku kuna ce ko za a yi muku azaba ba ta wuce kwana 40 ba. Kaga kuna kirkira wa Allah ƙarya. Ta ƙulu na ma la ta'lamuna ala Allah, kuna faɗa abin da ba ku sani ba, kuna danganawa ga Allah. Bale
بل من كسب سيئة وأحاطت به خطيئاته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Bali man kasaba sayyi'atan wa hada bi sayyi'atu wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Bali lalle haƙiƙa wuta za ta shafe ku. Bali ai tabassukum, wuta za ta shafe ku, haƙiƙa za ta shafe ku. Sannan wata kullu biya, za ku dawo cikin wuta. Man kasaba sayyi'atan, duk waɗanda sun ka aikata sayyi'a, shirka shirka. Nan ya zo da lamiri kamar mufradi, man kasaba, man kasaba, amma ma'anar shi man kasabu ne, jami'i ne. Amma da ya zo mufradi amma jami'i. Man kasaba sayyi'atan, wanda sun ka aikata sayyi'a shine shirka. Wa ahada bihi hadi'atuhu, wa ahada bihi inda bihim khadi'atuhu wa hadi'atuhum, kurakuransu. Wa ahada bihim, bihi inda wa ahada bihim, kurakuransu ta kewaye su. To hadi'atuhu ɗin nan bil ifrad ko wal jam'i hadi'atuhum, ai istawlat alaihi, tajibitu akai ne ita kurakurai ta jerantu akai ne, shi istawlat alaihi, tajibitu akai ne, ta jerantu akai ne. Wa ahada qabrihi, ita zunubai ta kewaye, min kulli janibin, dukkan sasani na kore mutum, bai an mata mushrika, har yi mutu yana mushriki bai tuba ba. To ulaika, sani waɗancan mutane masu wannan sifofi, ashabu nari, ma'abuta shiga wuta ne. Hum, kaga shi hum, kaga ya nuna can kufura da ita, ashe jam'i ne. Hum, su ne khaliduna, bai ce khalidun ba, khaliduna madawwama zama ne fiha cikin wuta. Ashe nan wurin hum da khaliduna ru'iya fihi ma'anar man, an gano an kiyaye ma'anar man. Man kasaba sayyi'atan, ashe man kasabu jami'i. Wa ahada bihi, wa ahada bihi, tun daga sai ya zo ce hum kuma khalidun an jami'i. Wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين آمنوا، wannan haka Al'adar Qur'ani take, ƙa'idar Qur'ani, iyaka wani munanan mutane an ka faɗi gidansu wuta, nan da nan da sauri sai a faɗi masu imani su ma a faɗi nasu gida, saboda masu imani zuciyarsu hankalinsu ya nutsa su san ba su ake ba. Wallazina amanu, wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da annabawan Allah, suka yi imani da littafan Allah, suka yi imani da ranar alkiyama, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka kyawawa, salihan ayyuka, farillai da nafilfili, ayyuka na farillai da nafilfili. An ce farillai, salloli guda biyar: az-zuhr, la'asar, magriba, isha'i, asuba, sannan da nafilfili masu biyu musu. Iyaka ce azumin Ramadan farilla, to akwai azumin nafila. Iyaka ce zakka farilla, akwai sadaka nafila. Iyaka ce hajji farilla, akwai umra nafila. To suka aikata ayyuka kyawawa, farillai da nafilfili. La'ika sanar waɗannan mutane ashabul janna, ma'abuta shiga aljanna ne, Allah ka sa da mu. Hum, su ma waɗannan mutane, khaliduna, madawwama zama ne fiya cikin aljanna, Allah ka sa da mu. Wa in khadna.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القرب واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Wa iz khadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurbi wal yatami wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Allah subhanahu wa ta'ala ce wazkur ya annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ambata ma jama'arka in ahadna misaqa bani Isra'ila, lokacin da muka riƙe alƙawari ga bani Isra'ila, mun yi alƙawari da suwa fit taurati, a cikin at-taura. Abinda muka faɗa musu ba haka yake at-taura, haka yake Qur'ani, haka yake at-taura, haka yake Qur'ani. Wa qulna, muka ci, la ta'buduna bitta'i, ana muhadaba, kar ku bauta ma kowa illa Allah, sai dai Allah, ba a hada Allah da wani. Wani yayi koko da ya la ya abuduna ga'ibai, kar su bauta ma kowa illa Allah, sai dai Allah. Wannan habarun bi ma'ana kuma annahi, habari ne, la ta'budu, da kar ku bauta ma kowa, sai aka ce illallahu, sai dai Allah. Kaga labari, amma kuma yana da ma'ana hani, ba a bauta ma kowa sai Allah shi kadai, sai Allah shi kadai yake bauta ba. Wa ƙuri'a, an karanta wata ƙira'a nan ya ce la ta'buduna da mu a ƙarshe. Wata ƙira'a la ta'budu, la ta'budu, ba a sa mu a ba. Kar ku bauta ma kowa sai dai Allah. Wabil walidaini ihsanan, ma'anarsa wabil walidaini wawi adafi, wabil walidaini ihsanan ay wa ahsinu bil walidaini ihsanan masdar, ku kyautata ma uwaye, ku kyautata ma uwaye kyautatawa, birran da kyautatawa. Nan haƙƙin Allah, sai Allah ya gwama ya mu da shiya da haƙƙin uwaye, don a san haƙƙin uwaye kai haƙƙi ne mai girma. Daga haƙƙin Allah sai haƙƙinsu. Nan wa'ata ya zo da haƙƙin walidai, da haƙƙin uwa da uba, a ƙiba haƙƙin Allah, ƙarshen haƙƙin Allah.
Tunda ya ce la ta'buduna illa Allah, wanda haƙƙin Allah ne yayi. To sai aka ce wa bil walidaini ihsana, haƙƙin uwa da uba. Ashe isharatu wannan nuni ne ake yi fa, Allah yana mana ishara ila annahu, zuwa cewa shi haƙƙin uwaye ashe akadul huquqi ba da ibadatin lahi, shi ne mafi ƙarfin haƙƙoƙa bayan bautar Allah, bayan bautar Allah. Dan wani wuri cewa yi anishkuru li wal walidayka, ka gode mini ka gode ma uwayenka, saboda suna cikin dalilan zuwa ka duniya. To saboda haka kyautata ma uwaye, a ciyar da suwa, a shayar da suwa, a suturtar da suwa, a yi musu mazauni mai kyau, sannan kuma a bi su da addu'a suna raye ko sun rasu. Suna raye suna da haƙƙin kullum ka bi su da addu'a, sun rasu ma kullum ka bi su da addu'a kai ɗan ɗa, wannan haƙƙi ne ba. Idan ba ka yi musu addu'a to suna biyar ka haƙƙi gobe wurin Allah, suna biyar ka haƙƙi wurin Allah. Wato sun rasu ko suna raye. Sannan wazil qurba, kaga ana zuwa da wawi na ɗora magana, a san su ma suna da haƙƙi daga haƙƙin Allah sai haƙƙin uwa da uba, tun da an zo da wawurin sai aka ce kuma wa wazil qurba adafi. Haka nan babu jin kusanci ɗan uwa, ayin qarabatu ba abuta kusantaka, kaga adafin ɗora magana adafi alal walidaini akan uwa da uba. Wato su ma ma'abuta kusantaka ƴan uwa suna da haƙƙi akan ka, ka ƙoƙarta kai mutunan ɗan uwa, ka girmama ƴan uwanka, ka mutunta ƴan uwanka, ka taimaka musu in akwai wani abu tare da kai, ka taimaka musu. Ɗan uwanka yana buƙace, ka taimaka mai, ka tallafa mai. In ka tallafa mai, kanka ka tallafa mai, tun da naka ne, ɗan uwanka ne, shi yana da haƙƙi. Sannan wal yatama, haka marayu, kaga wayi dora magana arafi, marayu ma su ma suna da haƙƙi na a tallafa musu, a taimaka musu. Ai maraya jam'u yatimi, su ne yatama, mufradi yatimi. To wa huwa min al'adamina man faqada abahu, cikin 'yan adam wanda ake ce ma marayi wanda baba ne ya rasu kuma shi ko bai balaga ba. Baba ne ya rasu kuma shi ko bai balaga ba, to shi an marayi. Amma idan ka zan balagagge, babu dama ka ce makanka marayi don babanka ya mutu, ba a cewa haka, na ce haka. Amma wanda bai balaga ba, baban shi ya rasu, to shi an marayi. Amma wa min ghairihim, wanda ba 'yan adam ba, kamar misali dabba, su ko man faƙar umma, wanda ya rasa uwa cikin dabba, wanda babu uwa ce, to shi an marayi. Shi uwa ya sani, ita yake gurfanawa ta duka ya sha nononta. To idan babu uwa ta shi ɗan dabba, to sai a ce ya zama marayi. Amma muku ‘yan adam wanda babu uban shi kuma ga shi bai balaga, to shi an marayi. To a taimaka mai. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wai kun san gida hiyayye cikin gidaje? Sabai suka ce ba mu sani ba. Annabi ya ce baitun fihi yatimu yusadu ilayhi, gidan da adda marayi kuma ana kyautata wa marayi, ana mutunta marayi, ba a walaƙanta shi, shi ne gida. Annabi ya ce munanannen gida ko ba baya, gidan da adda marayi kuma yusabu ilayhi, ana munana wa marayi, ba a mutunta shi, to shi ne munanannen gida. To haka nan marayu a kyautata musu. Wal masakini, haka nan miskinai a kyautata musu. Miskini wanda ba ya daba a hannunsa, da miskini da fakiri, dukkansu wanda ba su gani. Amma idan aka ce miskini, To wanda yanzu da zaman nan da muke ba, in ya tashi ya tafi gida yanzu baya da abin da zai ci yanzu gaba ne su. In mun tashi yanzu nan ya tafi gida, to abin da zai ci yanzu nan bai da shiya, balle ma na sahuru, balle a ce kuma na buɗin baki, balle a ce na shi baya, shi an miskini. Amma shi fakiri yana da ɗan abincin da zai ci yanzu, yana da na gobe, yana da na ma wata guda ashe, duk sunan shi fakiri. Amma miskini ya harshe. To dukkan su dai suna neman tallafawa, a tallafa musu. Wa qulu lin nasi husnan, Allah ya ce ko wani magana lin nasi, kowa da kowa ba. Saboda annabi ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kai zamantakeya da mutane kowa da kowa, wato da ɗabi'a kyakkyawa. To wa qulu lin nasi husnan, ku gaya wa mutane kowa da kowa magana ta ƙwarai, ko kafiri ba yadda ba ka zage shi, ba yadda ba ka zage shi, balle hu musulmi. Linnasi ashe min al'amr bil ma'ruf, da horo da aikin alkhairi, wannan ya da munkar, da hani daga abinki, kai wasu sidqi fi sha'ani Muhammadin, da yin gaskiya cikin lamarin annabi, da gaskata annabi Muhammadu. Sannan warrin bihim, da rausasawa da tausasawa ga mutane. Wa fi qira'atin bi dhammi al-ha'i wa sukun as-sin, wa qulu lin-nasi husnan, wa qulu lin-nasi husnan. To ya zama masdarun, masdari wusifa bihi, da aka sifanta da shi mubalagatan, saboda mubalaga, saboda kai mutuka. Wa aqimu salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Fa qabiltu zalika, sai kuka ce kun karɓi wannan. Summa tawallaytum, sai kuka juya, a arantum anil wafa'i bihi, kuka juya ga barin cikawa da alƙawari. Fi cikin wannan iltifatun, ana waiwaye ne anil gaibiyya, wato daga zance na gaibiyya. Sun mata wallaitu, sai kuka kau da kai, wato kuka juya. Ai wal muradu aba'u, uwayensu ne da kakanninsu suka yi haka. Illa qalilun minkum, sai dai kaɗan da daga gare ku. Wa antum mu'riduna, ku ko kuna masu kau da kai, kuna masu bijira har ga barin wannan alƙawari, ka aba'ikum, kamar uwayenku da kakanninku. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin fahimta, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali. Abinda ke tada hankalin musulmi da musulunci, Allah ka yi maganin shi. Marasa lafiya wanda suna gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke cikin lafiya, Allah ƙara mana ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ba mu damanu masu albarka. Allah ka tsare mu da ƙasar mu Nijar da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka tsare mu da ƙasar mu Nijar da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, wanda suke taimaka musulunci da dukiyarsu, Allah ka sa mu dukiyarsu albarka. Wanda suke taimaka musulunci da iliminsu, Allah ka sa mu iliminsu albarka. Da roƙon Allah subhanahu wataala, yan uwa da suke nema addu'a ta harussan, Allah kai ne akan masani akan bukatunmu, kai an masani akan bukatunsu. Wanda suke jingiro addu'a, nema addu'a, Allah ka biya saboda dukkan bukatun alkhairi. Malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka musu alkhairi. Mahaifanmu da mahaifan mahaifanmu, Allah ka musu gafara, Allah ka ji kansu gafara. Dukkan yan uwa musulmi da suka rigaye mu tun daga zamanin annabi Adam zokiyawa, Allah ka ji kansu gafara, Allah ka yabe musu, Allah ka samu cika da imani. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا.